والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci a wannan shiri na mai tarin albarka, wato mafifitan al'umma, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya kara tabbata a gare su. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci kuma a kullum gaba gayyato mana manya-manyan maluma daga wannan ƙasa tamu da kuma waje don gabatar da wannan shiri ta mai tarin albarka, wanda a yau ma muna ɗaya daga cikin babban bakunan mu wanda sun saba halatta, mun taɓa kiransu a baya don gabatar mana da shirya irin wannan yanayi a kuma irin wannan lokaci, shine wato malam dan uwa Mustapha Hassan Abdallah. Algabata malam, ina maka barka da lale da zuwa wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda masu kallon za su iya tunawa, malam ba bako ba ne ba a wannan guri, kuma ba bako ba ne ba a wannan lokaci namu, wanda Malam Mustapha ɗaya ne daga cikin lakcarori na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi wadda take ma'ana Kano, Kumbotso kenan, kuma limami ne na masallacin Juma'a wanda yake a Bacirawa, wato Manarar Huda, wanda yake guri ne wanda yake ya shahara wajen yada ilimin addini baki ɗaya. Algafata malam, wannan zama namu da wannan haɗuwa tamu zama ne wanda muke so kai mana tsokaci akan wani babba daga cikin manyan magabatan wannan addini namu, wato shine Imam Aliyu radiyallahu an, wanda mun sani ɗaya ne daga cikin khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah ya umarce mu mai riko da sunnarsa da kuma sunna wa'annan khalifofi ma'ana baki ɗaya, wato surikin manzon Allah, baban Hassan da Husaini, kuma mijin Fatima, Allah ya kara mata yadda baki ɗaya. To so muke malam ya mana tsokaci akan wannan shaksiya mai girma, darajarta, falalarta, juhudinsa da kuma da'awarsa da kuma hikimarsa da baiwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi, da kuma abin da ya faru na harka na jagoranci wanda ya kasance na zamanin da manzon Allah daga ya bar duniya. To daidai muna son malam ya dan ba mu tsokaci da matashiya dan masu kallon mu da sauraron mu, da abin da ake faɗa na ƙarya dan a kau da shi, da kuma abin da yake hakikanin tsantsa wanda ya faru a tarihin musulunci. A farko ina son malam tukunna ya mana ta'arifi wane ne Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda, ta yadda mai sauraron mu da ya ji ka masa wannan bayani to ya gama sanin Sayyidina Aliyu. Shi ne ke son malam ya fara buɗe mana shi, wane ne Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba yan uwa masu kallo da sauraron mu ne gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To babu ko shakka wannan matashiya babban matashiya ce wanda za a yi magana kan wato wani tsatso daga cikin gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun sani ba ɓoyayye ba ne, mutum ne wanda yake shahararre kuma a cikin sabbai, wanda ya ba da gudunmawa da gwagwarmaya a wannan addini namu. Wannan mutum, kamar yadda tambaya ta zo mana, shine wato Aliyu sunansa kenan, bin Abi Talib, wato dan Abu Talib, dan Abdulmunafi, dan Abdulmutallab, wanda dan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliyu bin Abi Talib yana ɗaya daga cikin wato Wata baiwa da falala da Allah ta'ala ya masa, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, shine wani Bahashimi wanda babansa Hashimi, mahaifiyarsa Bahashimiya, wanda ya sami wannan daraja ta farko kafin a sake, wato a sami wani, babu wani wanda babarsa Bahashimiya, babansa Bahashimiya a cikin wato Hashimawa kafin Ali bin Abi Talib. Bayan nan kuma yana ɗaya daga cikin wata baiwa da Allah ta'ala ya masa, cewa lokacin da aka haife shi, an haife shi ne a cikin Ka'aba, wanda tun a da kuma har yanzu Ka'aba wani wuri ne mai tsarki wanda yake da wata martaba ta musamman a idan al'umma, ban ci musulmi kaɗai ba. Tun kafin zuwan musulunci al'umma suna ƙaddara wannan waje, wato suna ba shi daraja. To wannan suna shine sunan da mahaifinsa ya sa masa, kuma shine ainihin wato nasabarsa. Amma kafin nan ruwayoyin hadisi sun ce lokacin da aka haife shi mahaifiyarsa Fatima ta sanya masa suna ne Asad, wanda ake masa laƙabi da Haidara, bi ma'ana zaki, jarumi kenan, kamar tana ainihin wato tafa'ul, tana neman albarka ya zama jarumi, ya zama wato gwarzo, wanda kuma haka ɗin abin ya faru. Allah ta'ala ya karɓi wannan bakance nata. Sai dai da mahaifinsa ya dawo daga tafiya, ya sha'awa ya canza masa suna, ya canza masa ya kira shi Aliyu, wanda wannan sunan shi ya ci gaba kuma da shi, ba wancan Haidar ɗin ba, sai kuma dai lakabi da aka ce wato suna linzami wanda ya ci gaba da shi. To wannan bawan Allah bayan sunansa yana da wato laƙaba da alkunya daban-daban. Misali, a daga cikin alkunyarsa aka masa alkunya da Abul Hassan, saboda yana da babba wanda yake shine Hassan bin Ali bin Abi Talib, wanda shine babban ɗansa a cikin 'ya'yansa maza. Sannan kuma yana da wani alkunya ɗin wacce ake masa wanda bata shahara ba, amma ya fi son wannan alkunya ɗin, ita ce Abu Turab. Abu Turab yana son wannan laƙabi, kamar yadda malaman tarihi suka rawaito, yakan ce yana son a faɗa masa wannan. Me isa yake so? Saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ya masa wannan laƙabi, shine ya kira shi da wannan suna, ya masa alkunya da shi Abu Turab. Dalilin wannan alkunya, an ce wata rana sun ɗan sami hali na zaman yau da gobe, an ce tsakanin harshe da haƙuri akan ɗan saba. To sai suka samu ɗan saɓani da matarsa mai ɗakinsa, uwar 'ya'yansa na farko, ita ce Fatimatu bint Rasul sallallahu alaihi wasallam. To sai irin fushin nan da akan ɗanyi, sai ya koma cikin masallaci ya kwanta. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya shigo wajen Fatimatu Zahra, ya ce ina ɗan baffan naki? Ya ce ya fita yau, bai zauna kailula a gida ba. Sai manzon Allah ya aika ya ce a dubo shi. Aka duba a masallaci, aka tadda shi yana kwance, mayafinsa ya sauka daga abin nan ɗinsa, ya ɗan yi busu-busu. Manzon Allah aka ce masa gashi can, sai ya je wajen sa ya tashi ya ce kum Abat Turab, tashi Abat Turab. To daga nan ya samu wannan suna ko kuma laƙabi na Abu Turab. Ana masa laƙabi kuma har ila yau da Abu Subtain, wato baban jikoki guda biyu. Da Abul Qasim duk laƙabinsa ne, daga cikin laƙabinsa alkunyarsa, wanda kuma laƙabinsa aka masa laƙabi kuma Amirul Mu'minina, a kira shi Amirul Mu'minina ko Rabi'ul Khulafa'ur Rashidin. Duk wannan laƙabi ne. Ma'ana sunansa Ali bin Abi Talib, laƙabinsa Amirul Mu'minina, alkunyarsa Abul Hasan ko Abu Turab ko kuma Abu Sibtain ko kuma Abul Qasim.
To tambaya ne shine, wancan suna da mahaifiyarsa ta sa masa kafin mahaifin ya dawo, Haidar, da take kiran shi da Haidar, shi sunan bai gamsar da shi bane ko kuma a'a, me yasa ya canza masa tukunna?
Eh, to abinda ruwayo suke cewa ya yi sha'awa ne, wato ya zama cewa a in tafawul ɗin ne, ai tafawul ɗin, misali wancan Asad da ta sa masa suna ne kamar na ƙarfi dai, jarumtaka. To amma kuma yana da wani nau'i na me na kamar dabbobi ne haka da shauransu. Duk da a Laraba sun saba sa irin wa'annan sunaye, kuma suna asma kamar yadda suke cewa la tu'allal. To amma Aliyu ɗaukaka ko tafawul ɗin ya fi ainihin wancan Asad ɗin.
Okay, daman abin da nake so daman ƙara maka tambaya shine, da ya guje wa sunan Haidar, Ya sanya sunan Ali? Akwai wani magabaci ne da ya gabata ya sa sunan, ko kuma dai a'a ma'anar ya kalla wanda yake ganin kusan ta shafe sama da ma'anar Haidar ɗin?
To wannan ya kalli wannan ɓangaren ɗin, amma kusan sunan Aliyu a Larabawan lokacin gaskiya ba su shahara ba, babu su. Kuma ka san mutum yakan yi wato sa wani abu a tunaninsa kafin kai dama za ka kira ka abuwa ne. To in ka yi zai zama ka ɗau wannan ka abin nan ɗinsa, ko kuma wani dalili wanda Wallahu Allah ta'ala ya sa ya fi saninsa.
Bujiro daban. Amma dai ma'anar sunan Ali ɗin yana nufin ma'ana ɗaukaka.
Ɗaukaka da daraja.
To kaga misali in aka ce ɗaukaka ta haɗa haina Haidar ɗin ma.
Ta fi jarumtaka. Eh, na'am.
Tun an ce ɗaukaka, jarumta ta shiga ciki, karamci ya shiga ciki, komai dai na mutunci ya shiga ciki.
Komai ya shiga Insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
To kuma dangane da haihuwarsa, na farko dai muna akwai buƙatar, tunda sunansa Aliyu dan Abi Talib, muna son mu ji shi ma nasabarsa haka, dan wane, dan wane, dan wane, dan wane, ko ba haka ba ne ba? Sannan mu ji ma'ana nasabar, ma'ana mahaifiyarsa, haka ne?
Na'am.
Sannan ko malam ya dan ba mu tsokaci kaɗan, yana da yan uwa da ɓangaren li'abbai ko li'ummai ko shaƙiƙai, tunda wannan shi zai ba mu san complete cikakken sanin Sayyidina Aliyu.
Haka.
Ka faɗa mana alkunya, ka faɗa mana laƙabi, ko ba haka ba ne ba? Akwai buƙatar mu san babansa, baban babansa, na saboda su dai akalla mai ɗan doguwa haka, mu san kuma wace ce mahaifiyarsa bayan mun san uba, sannan mu san kuma ma'ana yan uwansa na ɓangaren uwa da ɓangaren kuma uba.
Na'am. To dangane da alkunyarsa, kamar yadda na fara faɗa, shi dai ya Bahashime ne.
Haka.
Babansa shine Ali bin Abi Talib. Kuma shaƙiƙi ne na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abdul Muttalib, Dan Hashim, dan Abdul Munafi, dan Qusay, dan Kilab, dan Lu'ai, dan Galib, dan Fihir, dan Malik, dan Nadar, dan Kinana, dan Khuzaima, dan Mudrika, dan Ilyas, dan Mudir, dan Nadar, dan Ma'ad, dan Adnan, wanda ƙarshen nasabar su ta tike ga Annabi Isma'ila dan Ibrahim Khalilur Rahman.
Haka.
Wannan shine nasabar wato ainihin shi babansa. Amma babansa wato shi mutum ne wanda yake Allah ta'ala ya azurta shi da dukiya a farko, to kuma daga baya abu ya ɗan so ya ɗan ja baya. To cikin hikimar Allah da ƙaddarawarsa sai ya azurta masa raino na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan rasuwar kakansa Abdul Muttalib ba, sai ya ɗau ɗawainiyar kulawa da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi kakan nasa yi wa wannan ɗa nasa Abu Talib wasicin cewa ya kula da shi. To kuma ya kula da shi, Allah ya sa masa soyayyarsa sama da yadda yake son 'ya'yansa. To har lokacin da wasu abubuwa suka zo kuma rayuwa ta zo, mutane suka shiga wani yanayi na yau da gobe, ya zama shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita wannan karamci da aka yi masa, ya ɗau ainihin rainan wato Ali bin Abi Talib a ƙarƙashin sa kulawarsa. Don watakila ka so ka ji wannan ya aka yi mashi Aliyu ya don an ce a gidansa ya rayu. To yanda ya faru shine lokacin da aka samu ta matsala a garin Makka, mutane suka shiga wani yanayi bayan manzon Allah ya girma har ya yi aure, ya sami wato zuriya, ya fara samun zuriya. Yanayin wannan da ya faru sai ya nemi Abbas. Abbas mutum ne shine yana da kuɗi, shi ma babban manzon Allah ne. Shi ya kamata mu je mu rago wa Abu Talib ‘ya'yansa domin ainihin a sauƙaƙa masa. To suka je kuwa, ya ce to babu laifi in dai babu matsala, in dai ban da Aƙilu ba matsala.
In ji shi.
In ji babansu shi Abu Talib baban Aliyu. In dai ba Aƙilu za ku ba Aƙilu shikenan, ku ɗau duk wanda kuke so. To cikin dacewa da falala sai Aliyu ya faɗa hannun renon manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau Aliyu, shi kuma Abbas ya ɗau Ja'far. To saboda haka suka ci gaba da renansu. To Aliyu bin Abu Talib yana da mata wanda wannan mata ana kiranta Fatima, kamar yadda na faɗa. Wato ita Fatimatu ba Hashim ya ce, tana da dangantaka da wato Hashim, saboda asalin sunanta ita ce Fatimatu bintu Asad bin Hashim bin Abdulmunafi bin Qusay zuwa kuma ƙarshen nasabar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga muka lura sun haɗu da mijinta kai tsaye ta kakansu na biyu ko kakansu, domin shi Ali, Abu Talib ɗan Abdul Muttalib ne, wato ɗan uwan Asadu ɗan Hashim. So saboda haka a nan suka haɗu. Don haka ‘yar uwarsa ce, kuma ita Allah ya azurta ta da ta musulunta. A tarihin Abu Talib, abin da ruwayoyi suka tabbatar shine haibar duniya bai musulunta ba, illa ya ba da kariya da kulawa sosai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Bai bari Qurayshawa a rayuwarsa sun cutar da manzon Allah ba. Duk abin da zai yi, duk kuma gwagwarmayar da za a yi, ya tsaya kan kare ɗan uwansa.
Shi bai musulunta ba.
Bai musulunta ba a yabar duniya, kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar.
Zaka ji wasu kuma suna ta cewa wai ai ya musulunta, ai wai waye, ai wai daga baya wai an raya masa ransa.
Duk akwai irin wannan abun, an ce in an kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an abi wa abuka fin nar, sai a yi musu tawili. To ala kulli halin dai ruwayoyin ingantattu wanda suke ingantattu sun tabbatar cewa bai musulunta ba.
Ai akwai ma na ga hadisi, ai ko ruwayar Tirmidhi ko inda yake sai na Ali mutaran zai ce inna ammaka dalul mushrik qad mat man yuwarihi, ya ce idza fawarihi.
Na'am, yau to akwai wannan. Saboda haka ala kulli halin wannan shine takaitacce a dangane da tarihin wannan bawan Allah. Illa dai wani ɗan tsokaci ga ita wannan baiwa Allah wacce take mahaifiyar Aliyu, wacce na gaya maka cewa ta musulunta kuma ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, ta yi hidima kuma ta yi hijira.
Mahaifiyarsa ka ce ne ko matarsa?
Mahaifiyar Aliyu. Mahaifiyar Aliyu, matar Abu Talib. Yawwa. So saboda haka ta yi wa Annabi kuma kulawa ta musamman, domin yakan ce wato ya samu canjin mahaifiya da wannan matar. Don haka shi kuma ya karrama ta, duk yakan fifita ta. In wasu alheri ne sai ka ji ya ce akai wa Fatima, akai wa Fatima. Saboda haka har dai Allah ta'ala ya kawo musulunci, ta musulunta kuma ta yi hijira tare da Ya zama surukinta.
Kuma ya zama surukinta. Tunda ya ba ɗanta aure.
Ya ba ɗanta aure wacce ya fi so a rayuwa. Saboda haka aka rayu a cikin wannan yanayi. To kamar yadda ka ce akwai zancen yan uwa. Ali bin Abi Talib yana da yan uwa, domin abu babansa kamar yadda na faɗa mutum ne mai iyali. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya ɗan kawo tawaya a cikin harkar samun nasa. To yana da yan uwa maza da mata. A daga cikin yan uwansa maza, an ce akwai yan uwansa maza kamar guda huɗu.
Li'abbai ko li'ummai ko kuma shaƙiƙai ne?
Li'abbai da li'ummai.
Li'ummai.
Amma dai shahara dai waɗannan ita Fatima ta haifa su akan yi bayanin su. Su wato ‘ya'yansu guda huɗu. Akwai Ɗalib, shine babban ɗansa wanda ake masa alkunya da shi, Abu Talib da ake faɗi ɗin. Sannan akwai Aqilu, akwai Jafar, sannan akwai Ali ɗin. Sannan akwai mata guda biyu. Su kuma matan su ne akwai Hani da kuma Jumana. Su ne ‘ya'yansu guda shida kenan. Dukkaninsu kuma ‘ya'yan Fatimatu Jumana ba.
da Jumana.
Dukkaninsu kuma ‘ya'yan Fatimatu bintu Asad.
Duk ɗakin su ɗaya sai na
Duk ɗakin su ɗaya. Ya da kanwa, ya da kanya. Wani abun sha'awa da mamaki shine cikin hikimar Allah, wato abin da ake rawaitowa sai Allah ya tsara musu ba tare da family plan ba, ba tare da wani abin nan ba. Kowane ɗa tsakaninsa da ɗan uwansa shekara 10 ake samu. Shekara 10.
Oh, da shi wannan Talib da Aliyu.
Ɗalibu, ya girmi
Waye babba a cikin su?
Ɗalib ne babba.
Talib ne babba.
Sai Aqilu.
Sai Aqilu.
Sai Jafar.
Sai Jafar.
Sai Aliyu.
Ali ne na huɗu kenan.
Shine na huɗu. Shine ƙarami.
Matan su suke biyo baya kenan.
Eh, matan su sai
Sai Hani ce ta biyo ko kuma Jumana?
Hani ce.
Hani ce.
Sai Jumana.
Jumana ce ta ƙarshe. Kuma kowanne ɗan tabal wajen shekara nawa kace?
Haka suka rawaito malaman, shekara 10.
Tsakanin kowanne.
Kowanne shekara 10.
Tafiya. Allahu akbar.
To sai dai watakila wannan in an bi diddigen ruwaya ɗin za a ɗan kalli abin. Domin in muka kalle su za mu ga kenan wajen shekara nawa kenan.
60 kenan, 60.
Wajen shekara 60.
Kuma kafin nan wala Allah an kai 10 kafin a fara haihuwa ko 20.
Yau wato shine. To ala kulli halin dai wannan ka san
Ala ta tsayar waya ce, amma dai almuhimmi da akwai interval ɗin dai.
Akwai interval.
Ko da bai kai ga hakan ba.
Ko da bai kai ga hakan ba.
Gaskiya ne.
Kuma kaga wato Allah cikin hikimarsa duk kusan ƴan uwan nasa sun musulunta, kuma cikin hikimar Allah shi ne mutum na farko a maza da ake kestawa wanda ya musulunta, kamar yadda za mu gani watakila a gaba. Na'am.
To bayan Sayyidina Aliyu ya fito daga wannan gida.
Na'am. Na'am.
Mun san manzon Allah ya aura masa ma'ana Fatima.
Na'am.
Kuma har daga baya ya yi ƙoƙarin ƙara wani aure wanda manzon Allah ya nuna cewa ba za a haɗa 'yarsa ba da 'yar maƙiyin Allah. Ko ba haka ba ne ba?
Haka.
In ya so ya sake ta, in ya so. To bayan Fatima ta rasu, sai na Ali ya auri wasu matayen ne, kuma sannan za mu so mu ji ‘ya'ya nawa sai na Ali ya haifa da ita Fatima 'yar gidan manzon Allah. Sannan kuma kan sai na Ali matansa nawa, kuma da matan nan ‘ya'ya nawa suka samu?
Na'am. To alhamdulillah, Ali bin Abi Talib ya auri mata da yawa kamar yadda ruwayoyi suka zo. Ko da ke akwai wata gaba guda da muka tsallake.
Na'am, wace ce?
Don cewa mun magana nasabarsa da haihuwarsa, amma yaushe aka haife shi?
Baka faɗa mana.
Mun faɗi wannan ba. To Ali bin Abi Talib, yanda ake rawaitowa akwai maganganu. Akan ce wato wata ruwaya takan ce Ali an haife shi ne a wato shekara ta 5, a 15 kafin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin annabta. Wata kuma suka ce shekara 16, wanda babban malamin tarihi Ibn Ishaq ya rinjayar da wannan, wanda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ƙarfafa wannan rinjayarwa cewa shekara 16 kafin aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam da annabta aka haife shi. Don haka an haife shi bayan ya shekara 16 aka aiko annabta. Don haka batun mun zo batun kan musuluntarsa, za mu ga kenan ya musulunta watakila sannan ya balaga a matsayin mutum. Don akwai masu cewa ya musulunta ne yana shekara 9, shekara 10, shekara kaza. To muka kalli wannan riwaya din wadda take magana cewa an aiko shi, an haife shi shekara 16 kafin bi'itha, to za mu ga cewar wato ya sami shekara 16 kenan. Asif, wato shekara 16 da shekara 15 da kuma shekara 10, wanda shekara 10 ɗin ita ce ta tafi ƙarfi, ita ce ina jin na ɗaya na ce To shekara 10.
16 ka ce ɗazu. Da ka ce 16 abinda Malam Isa ka ce tabbatar.
Ishaq ya tabbatar da shekara 10 ne.
Eh, okay, 10 ne ba 16 ba.
Wanda Ibn Hajar ya Yawa, eh.
shi ya fi ƙarfi kenan. Gaskiya ne.
To saboda haka
muna wancan gaban ne daman tsallakowa kai ka ce mun ba wannan nukutar, muna magana dangane da ma'ana matayensa da
matayensa. Saboda haka bayan ya rasu, ya girma, ya zama abin da ya zama, an zo lokacin kuma da yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai lokacin aure, masu nema sun fara fitowa. Daga ciki ma an ce har Abubakar Siddiq ya dan so ya abin nan. To a taƙaice akwai kuyangarsa wacce ita ce ma ta ba shawara.
Mariya. Kuyanga manzon Allah?
Kuyanga Ali bin Abi Talib. Saboda haka a ƙarshe dai Allah ya tabbatar da auren aka yi. To ya auri Fatimatu Zahara, kamar yadda ka fara adarowa cewa wato ya so ya auri 'yar gidan Abu Lahab. Saboda haka manzon Allah ya ce ba za ci ba, ba za a haɗa wato 'yar gidan masoyin Allah da makiyin Allah ba. To Ali bin Abi Talib dai wannan aure bai tabbata ba, ya haƙura sai bayan da ainihin ita Fatimatu Zahara ta bar duniya sannan ya aure. Ya samu 'ya'ya da Fatimatu Zahara wato kamar guda 5. Akwai maza guda 3 wanda ruwaya ta tabbatar da na ukun, duk da akwai maganganu kansa, shine Muhassan. Amma Alhassan da Husaini wannan tabbatattu ne cewa 'ya'yan ainihin Ali bin Abi Talib da Fatimatu Zahra. To saboda haka yana da Alhassan da Husaini da Muhassan. Sannan akwai mata, akwai Zainab, akwai Ummu Kulthum. Waɗannan su ne 'ya'yan Ali bin Abi Talib guda 5 ko? To saboda haka su ne 'ya'yan Fatima ta Zahi.
Fatima da shi.
Kuma alhamdulillah sun yi zuriya, sun sami wato albarka bayan rasuwarsu, wanda na san daga ciki akwai wanda za mu ɗauka a magana kansu.
To Allah samu dace.
To amma bayan rasuwar Fatima ta Zahra, Ali bin Abi Talib ya auri mataye. Ruwaya ana cewa sun kai guda 10.
Haka.
Wasu sukan kai su sama da haka.
Haka.
To amma dai abin da ya fi inganci din watakila 10 ɗin ne.
To yana da kyau.
Yawa, ‘ya'ya kuwa yana da wato ‘ya'ya Maza guda 14 ko 15 a wata ruwa.
Allahu akbar.
Sannan mata, yana da mata guda 19 ko 18.
To dama da tun da aka sami wannan yawan mata, dama ya ba sai an tambaya ba.
Yawwa. To shine.
To algaba ta malam, za mu dan karɓi sako, sannan mu dama su kallon mu da sauran mu, za mu dan karɓi saƙonni san mu dora insha Allah.
Malaman Sunna, sahihiyar kafa ta samun wadatattun saƙonni da aka rairayo da amintacciyar rariyar tace saƙonni bisa dogaro da Alkur'anil Karim da kuma hadisan manzon Allah. Me suka iya fayyacewa dangane da tashar Sunna TV?
Ba mu cewa komai illa mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala game da fitowar Sunna TV da malaman da suke ta karantarwa dare da rana, komin ruwa, komin sanyi, komin abin nan, suna ta ƙoƙari. Allah ya saka musu da alheri.
Wannan Sunna TV, madalla da zuwanta, ta zama mana ƙofa ta alheri da Allah ya buɗe mana, kuma ta toshe mana ƙofar sharri.
Tabbatar da isar da saƙon tarbiyya, abin da ya shafi tarbiyyar yara, tarbiyyar matasa, wanda ya shafi ɗabi'u da halaye, babu, ba mu taɓa samun kamar ainihin wato wannan kafa ta Sunna TV.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya hore mana wannan gidan talabijin na Sunna TV, musamman ma wajen karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Kasance da tashar Sunna TV a koda yaushe.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda ɗazu kafin mu karɓi yan wannan saƙonni, muna tare da babban bakon mu Malam Mustapha Hassan Abdallah, wanda yake mana magana dangane da kalifancin Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, da kuma rayuwarsa baki ɗaya da juhudinsa da ya bayar ga addinin Islam. Algaba ta malam, kana mana magana dangane da iyalan Sayyidina Aliyu, cewa bayan ya rasu, wai bayan Fatima yar gidan manzon Allah matar ta farko ta rasu, ka ce matan shi wasu kaule sun kai 10, wani kaulin sun kai sama da haka. Kana mana maganan matansa da 'ya'yansa da sauransu.
Na'am, kamar yadda bayani ya gabata, Ali bin Abi Talib bayan rasuwar Fatima Zahra ya auri mata daban-daban, kuma kowace ta samu zuriya, kusan kowace tana da 'ya'ya, wata ɗaya, wata biyu, wata kaza.
To mutuwa suke ne ko kuma saɓani ne yake faruwa?
Mata? Eh, to akan samu wani zubin saɓani, wani zubin kuma ta Allah ta kasance, kamar yadda rayuwa take. So saboda haka ciki aka tabbatar cewa jumlatan 'ya'yansa sun kai guda 14 ko 15 maza, mata kuma sun kai kamar guda 19 ko 17 kamar yadda ake lissafawa.
Sun kai 30 kenan.
Mata gaba ɗaya ba jumlatan Eh, za su kai 30 kenan.
Duka jumlatan.
So saboda haka wayannan su ne ainihin abin da ya faru dangane da iyalinsa, wanda kuma Allah ta'ala ya azurta ɓangaren Fatimatu Zahra da samun wato wanzuwa a cikin zuriyarta, inda aka samu Hassan da Husaini, su kuma sun yaɗu, wanda har yanzu akwai irin tsatson nasu. Na'am.
To Allah gafarta malam. Na so a ce na tambaye ka tun ɗazu musuluntarsa da kuma hijirarsa da aurensa da ita Nana Fatimatu Zahra.
Na'am.
To kuma sai tambayar bata zo ba, amma yanzu so nake mu ɗan yi dara akan abin.
To.
Musuluntarsa meye, duk da mun san ya musulunta ne yana yaro.
Na'am.
Kusan kamata in wannan tambayar tun kafin mu zo maganar ma'ana 'ya'yansa da sauransu.
Haka.
Kuma kamata a ce na jona maka tambayar 'ya'yansa da matansa da auren shi da na Fatima.
Fatima.
Dama kamata in kawo maganar auren da Fatima, sannan kawo maganar 'ya'yan nashi, sannan a kawo maganar ragowar.
Na'am.
Domin yi tsallan ba da ke da fatan a mana afuwa masu kallon mu da sauraron mu.
Na'am.
Amma yanzu za mu gyara. Yanzu a daga wata malam so nake kaɗan mu magana akan ma'ana musuluntarsa da hijirarsa. Shin hijiran nan yayi ne kafin auren Fatima ko kuma bayan auren Fatima yayi?
Na'am.
To wa'annan abun nake so ka mana bayani, musulunta ta da kuma hijira ta da aurensa da Fatima. Allah ya kara mata.
To a taƙaice, wato Ali bin Abi Talib, kamar yadda muka ji cewa yara ya tashi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ji dalilin da yasa ya zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin wato a raino, kamar yadda manzon Allah ya cika wato mutuntaka tasa, yadda aka mutunta shi aka daraja shi, shi ma ya nemi ya ɗauko wato ya rama biki kenan, kamar yadda ake cewa. Saboda haka daman haka ɗabi'a take, kai wa mai mutunci mutunci sai ya maka mutunci.
Gaskiya ne, gaskiya.
To manzon Allah kuma shine shugaban masu mutunci. Don haka ya rayu gidan manzon Allah lokacin da aka aiko wahayi yana nan. Akwai ruwayoyin da suke kawo cewa lokacin da wahayi ya fara sauka bayan Khadijatul Kubra, matan manzo sallallahu alaihi wasallama, uwar 'ya'yansa, ta ainihin musulunta, domin ita ran da aka kawo saƙon A ranar ta musulunta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, matar manzon Allah.
Ita wa kenan?
Sai Annabi ya bijirwa da Ali bin Abi Talib. To sai aka ce ya ce zai je shawara da mahaifinsa. To ya je, ya aka yi, sai ya dawo. Sai wato a ranar Litinin aka saukar masa da wahayi, kamar yadda shi da kansa ruwaya ta zo cewa an saukar da manzon Allah wahayi ran Litinin ne, kuma na musulunta lan Talata, ma'ana kwana ɗaya ran da aka saukar masa, shi kuma kashe gari.
Musulunta.
Sai dai kawai malamai suna saɓani waye ya riga musulunta.
Da shi da aka dai.
Shin Abubakar ne ya riga musulunta? Alal itlaq Khadija ita ce farkon wacce ta musulunta, amma Abubakar Siddiq da shi da Aliyu, waye ya riga musulunta?
Ake kai kawo.
To wannan shine ake kai kawo. To amma yanda malamai don a sami fita ya ka ce abinda yake daidai shine wato Ali bin Abi Talib a cikin yara, wato matasa, shine farkon wanda ya musulunta a duniya. Abubakar cikin manyan mutane shine farkon wanda ya musulunta maza. Khadija alal itlaq ita ce farkon wacce ta musulunta Kan kowa ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kan kowa ma. Gaskiya.
Amma an ce kuma waɗanda suke ba ma'ana bayi, yaran gida waɗanda suke ƙarƙashin wasu, to Zaid bin Haritha shine wanda ya fara musulunta a cikin dukkan sauran al'ummar duniya. To wannan shine ta ɓangaren musuluntarsa. Kuma musuluntar tasa ya yi ta a gidan da ake, a gidan da ake abin yake. Saboda haka ya rayu musulmi, ya bai san bautar wani abu wanda ba ainihin Allah ba. Haka ya tashi kuma ya girma a nan. Amma dangane da aurensa ko kuma hijirarsa, a tambaya ka tambaya kafin ya aure, Kafin hijira ya aure ko kafin?
Ya hijira. Bi ma'ana da bayan kafin hijira ya aure, hijira da Fatima?
Na'am.
Ko bayan hijira ne sannan ya aure Fatima?
Taban ba shakka bayan hijira ne ya aure Fatima ta Zahra. Bayan an hijira ma sai da aka shekara 2.
Gaskiya ne.
To kafin auren nasa ya yi hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina bayan da'awa ta musulunci tana shekara 13. Lokacin da za a yi hijira ya zama wato hadisi ne wanda yake mashahur, mushtahir cikin mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Ali bin Abi Talib akan shimfiɗarsa don ya zama ya wakilce shi wajen bayar da ainihin ajiye-ajiye da waɗanda mutane Ta wani abin mamaki ya dan uwa, ka gane cewa manzan Allah ba su yadda cewa shi annabi bane.
Bakunan mutane, gaskiya suka bashi ajiya.
Duk abin da ya zo suna yaƙarsa, a yi ta gwagwarma, amma kuma duk wanda yake da wata dukiya wanda yake jin tsoronta, nan wajen manzan Allah zai kawo, don ya san ba abin da zai taɓa ta.
Ba gala ba sabo.
Me yasa tun yana ƙaramin suka kira sa Aminu, don mahaifinsa ba Aminu ya sa masa ba, amma su mutane suka sa masa Aminu. Wannan ya shahara. Saboda haka ya ba Ali bin Abi Talib ya bai da wannan ainihin sako. Manzon Allah ya fita ya sulale, ba su sani ba. Gari ya waye, Ali bin Abi Talib ya tayi daga shimfiɗar da manzon Allah ya bashi. Mutane suka ga Aliyu, mamaki ya ishe su, ya aka ga mutum a kwance, annabi ne su a nasu tunanin a kwance, sai kuma ga Ali bin Abi Talib. Wannan abin ya dame su, sai suka ce da shi, ina aina sahibuk, ina kuma mutumin naka, ina dan uwan naka? Ya ce ajiya kuka bani, kun ban ajiyarsa. To wannan ya bakanta musu rai, bakanta musu rai da ya ba su ƙyale shi ba. Saboda haka suka kama shi, suka kai shi Ka'aba, suka daure shi, suka daure shi can. Kuma daga baya ya suka yi mene suka gare, sai suka sake shi.
Allahu akbar.
Saboda haka bayan sun sake shi, kamar yadda manzon Allah ya bashi umarnin cewa ya je ya bada wannan ya ta bi ko ina kowa ya je ya kai musu abin nan ɗinsa.
Danka mutane wa'annan kayayyaki nasu. Akbar.
Daga nan kuma ya shirya, shi ma ya sulale ya tafi.
Shi ma.
Shi dai damun fatansa da jin daɗinsa manzon Allah ya kuɓuta.
Shi kenan da burin abin da ake Kuma buri ya cika.
Burinsa kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya sa ya bi shi. Bayan
To shi kadai shi ya bi shi sai na Ali, ko kuma ya bi wata tawaga ne haka?
Shi kaɗai ya tafi.
Ok, shi kadai manzon Allah.
Shi kaɗai ya tafi.
To Allah samu dace.
Yawwa, saboda haka suka je suka haɗu manzon Allah kafin ya shiga Maka, zangonsa na farko, Kafin ya shiga Madina a zangonsa na farko inda ya fara yada zango.
Kafin shiga Madina.
To daga nan kuma aka shiga Madina tare da shi.
Allahu akbar.
To daga nan sai mu komo kan aurensa da
To malam, kafin nan akwai abin da ke son tambaye ka. Akwai kalma zaka ga ta shahara a bakunan ɗaliban ilimi.
Na'am.
Na farko dai in za a Sayyidina Aliyu, sau tari ban sani ba wannan kalma ta inganta faɗarta ko bata danganta ba. Kai tsaye da an ce Abubakar za a ce radiyallahu anhu, ko ba haka bane? Ko a ce khalifa, Umar a ce Faruk, in an zo Ali sai a ce karamallahu wajahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi wannan karamallahu wajahu ɗin, algawata malam, ta ina ta samu ne?
To masu
Masmu a ci gaba da faɗarta ko kuma akwai ɗan ƙaiƙayi akan ta?
Akwai kaikai kanta.
To.
Don akwai wani abu na fidda shi daga cikin sahun sahabban manzon Allah, wanda kuma sahabi ne cikin manzon Allah, kuma wannan kalma ta radiyallahu anhu ita ce kalmar da Allah ne ma ya abin nan ɗinta.
Uniform ne baki.
Allah ne gaba ɗaya kira su haka, radiyallahu anhum wa radu an. Saboda haka kenan a ware shi a faɗa masa waccan kalma wanda babu wani nassi wanda yake tabbatacce ko mai ƙarfi Wanda akan kalmar wacce take nuna cewa ya kamata a gaya masa, Domin mun faɗi sunansa, alkunyarsa, Laƙabinsa.
akan kalmar. faɗa masa ita. Laƙabin shi. Amma duk ban ji ka kawo.
Yauwa, saboda haka babu inda masu abin nan To, ala kulli halin, ba zan ce Shi'a ba kai tsaye, domin a cikin mutanen masu ruwayoyin littattafan tarihi suka rawaito wannan su sa wannan karramar Musamman irin ka duba littafin Imam Suyuti, zaka ga akwai irin wa'annan kalmomin, yayi ƙoƙari yana sa su.
suwa suka shahara ita to. Allah wajahu din.
To amma masadar ɗinsu, ingancin su, babu wani inganci wancan yake ruwaya wacce take zaka dogara da shi ka bar wato abin da ya kamata akan wancan radiyallahu din wanda tafi wannan karramallahu wajhahu.
To ni na ga mafi ala dai kawai shine a dan nisance ta, a rungumi kamar kalmar radiyallahu anhu.
Da dai Ya kam yafi.
Ya fi tun daga shi.
Kwarai da gaske.
To Allah samu dace. To malam, kana mana magana dangane da shi.
To sai aurensa.
Aurensa.
Aurensa, kamar yadda na ce, wato bayan hijirarsa, bayan ma an hijira da shekara 2 bayan Badar, aka kawo Ali bin Abi Talib tallan Fatima Zahra.
Talla?
Eh, talla.
To talla da sunan talla Bujurwa.
To Da yaranmu na Hausa.
Kasan yanzu in mata suka ja kai sai su ce kaji malam ya ce wai talla.
Wato aka bujuro da batun ya aure ta. Ya kalli shi Aliyu.
Wa ya bujuro masa? Wa ya bujuro masa?
An ce wata yarinya gidansa ce, ko Aiman ko wace ce. To ita ce ta bujuro masa da wannan.
Ta bai ta haskaka masa da ta bai shawara.
Ta bai shawara. Ya ce ni, ya kalli kansa, ya ga kamar abin ya fi karfinsa.
Gaskiya ne.
Yar babban gida haka, da kuma yadda aka taru, so da yawa an zauna gida ɗaya, saurayi da budurwa, ba kasafai akan Akwai tsama haka, ko dai ya rinka tsawatar mata ko kuma wasu abubuwa haka, ko kuma tana ganin sa ba dan gidan ba, ko wani abu makamancin haka.
Akwai tsama. Komai dai,
To saboda haka dai, duk da haka dai ta ce je ka. To ya je, wanda na san Allah da a cikin akwai batun auren ita Fatima kanta. To ya je wajen manzon Allah din da niyyar wannan din, sai ya ji nauyi, sai ya fasa.
Haka.
Saboda haka sai ya ainihin wato shiru. Sai kuma koma a wata ruwaya cewa ya danye magana. To nan ma sai bai magana ba, sai manzon Allah ya ce tsammani na ka zo ne kan magana Fatima ta Zahra. Ya ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce to kana da sadaki? Ya ce a'a, babu. Shi ne ke cewa ina ainihin wato Sulkenka yana ina wanda aka samu a Badar da sauransu?
Sulkenka.
Ya ce yana nan. Ce to ka je ka sayar ka kawo mata. Haka aka ce shi ne da ya auren, kuɗin auren, sadakin ya kawo, aka ɗaura auren, aka yi hidima ta mutunci ta daraja.
Da daraja.
Saboda haka aka kai ta ba tare da alfarma cewa ita yar wane ba ce, kamar yadda shi kuma ba a ce shi dan wane ba ne saboda ya tashi gidan wane. Haka dai a mutunci aka yi, aka raka ta da mutane mata suka raka ta, aka yi zifaf nata.
masa karamci.
To wannan Allah ta'ala kuma yi wa auren albarka.
Albarka, gaskiya ne, gaskiya ne. Za ka ji kuma har malamai suna cewa sadakin ma kan shi da ya kai sadakin sai na Usman ya kaiwa ƙarshe mai da masa kuɗin wani ya ɗauki nauyin.
Kasuwa ya kai silken, ya kai shi da zuma zai sayar, sai ya sa Usman bin Affan aka siye shi dirhami 400.
Fan.
Sai sai dirhami 400, to sai ya bashi silke, ya karɓi dirhami 400. Da ya tabbatar an ciniki ya kullu, sai zai tafi, ya ce to zo, ce to karɓi wannan, na san kai ka fi cancanta da wannan fiye da ni, saboda haka ka tafi da kuɗin da wannan ɗin. Saboda haka Ya aure ya albarka.
Aure albarka. Alhamdulillah.
Saboda haka alhamdulillah, babban ma abin sha'awa shine Usman bin Affan ɗin nan wanda ake ta cece kuce kansa, shine ma yayi auren, ya biya sadakin mahaifiya Alhassan da Husaini.
Allahu akbar, ake ta cece
Yau saboda haka kaga kenan duk wata falala ta koma kansa.
Allah sauke.
Alhamdulillah.
To Allah gata malam. Zan so in ji bayan ka yi magana wannan tafiya doguwa. Sahabban manzon Allah matsayinsa na sahabbai. Dukkaninsu shi kanshi matsayin sahabi Daraja ce ta ishi daraja.
Gaskiya ne.
Haka ne? To amma kuma kowanne ba za ka rasa shi da wata meza wanda ya bambanta da ɗan uwan shi ba. Ko take ƙara fito da darajarsa bayan waccan daraja ta sahabbantaka.
Haka.
Kuma wanda mai kiransu da manaqib. Haka ne ko?
Haka.
To kana dan wani abu kaɗan da za ka ɗan tsokana wa masu kallon mu kaɗan daga cikin manaqib shi na Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Ali bin Na'am.
Eh.
To, babban wato falala da daraja da martaba da Ali bin Abi Talib ya kasance da ita, kamar da yadda muka sani cewa babu wata daraja da wata falala da wani karamci da mutum da wata ni'ima da Allah zai wa mutum irin Allah ya sa ya zama musulmi. To Ali bin Abi Talib shine farkon musulmi a cikin al'umma, ko sahun farkon musulmin duniya wanda suka fara ba da gaskiya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan ni'ima ce gololuwa.
Gaskiya ne.
To wannan bai banta da ita ba. Muna fata ni da kai da sauran al'umma mu ma mun shiga cikin wannan.
Gaskiya ne.
To amma kuma akwai wata daraja din wacce ya bifita ya sha bamban da ni da kai.
Haka.
Misali da kuma watakila sauran mutane. Misali kasantuwarsa dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Jinin manzon Allah, kuma wanda suka tashi tare.
Jinin manzon Allah. Haka.
Ma iya cewa suka tashi, suka kwanta, suka tashi, suka yi faɗi tashi tare, tare da cewa akwai rata tsakaninsu, amma dai sukan ɗau kansu kamar 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Gaskiya ne, Tsakaninsu, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don mahaifiyar Ali bin Abi Talib, kamar yadda muka bayani, bata bambanta wa annabi, bata nuna masa bambanci ba. Saboda haka ta zauna a gidansa, ya zauna a gidansu Ali bin Abi Talib a matsayin gidansu. Mahaifinsa, mahaifin ma'ana Ali bin Abi Talib, har ma ya na fifita annabi akan Ali bin Abi Talib.
Allahu akbar.
Saboda haka suna jin junansu ɗaya ne. To wannan daraja ce da falala. Sannan kuma abu na gaba shine sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi imani da shi kuma har ya mutu yana imani da shi, kuma dan aljanna ne insha Allah. Yanzu haka suna tare da manzon Allah kyakkyawan zamani.
Insha Allah. Insha Allah.
So saboda haka a wa'annan kenan ta ɓangaren keɓanta kuma, domin in ka ce sahabi ne, ka ce akwai wanda sun rayu da manzon Allah, akwai wanda kamar Abu Siddiq abokin manzon Allah ne, wane ne, suna da alaka da manzon Allah. To wannan watakila akwai wanda zai mashi tarayya da shi, shi sahabi ne, akwai sahabbai. To akwai wasu abubuwa kuma, wato falaloli da darajoji da wato kalmomi da akan faɗa wanda sukan bambanta da saura. To gaskiya Ali bin Abi Talib yana da irin waɗannan abubuwan da yawa wanda a larabci ake kiransa manaqib ko fada'il, falala da daraja da To Ali bin Abi Talib yana da irin waɗannan abubuwan da yawa, sai dai na san lokacin ba za a ban dama na kawo su duka ba, amma dai daga ciki akwai kalmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa.
Haka.
Babbar kalma ko babbar daraja ta ƙololuwa wacce Ali bin Abi Talib zai alfahari da ita, ko kuma dukkan masoyansa irin mu na hakika za mu alfahari da ita, shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara zai bada tuta, za a je wato fatahu, zai tura wata runduna a Khaibara. Saboda haka sai ya ce in Allah ya kai mu gobe zan ba da tuta ga wanda ainihin Allah yake son sa, kuma manzon Allah yake son sa, shi ma yake son Allah, manzon Allah yake son sa. Saboda haka sahabbai suka jira gobe ta yi, Kowa yana ƙoƙari yana zumuɗin gobe ta yi.
Kowa na zumuɗi.
Saboda haka har Umar ɗan Khattab yake cewa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa sha'awar shugabanci ba sai a wannan rana. Saboda haka mutane aka yi sammako, aka yi ganganko, kowa ya zo, kowa yana ɗaga wuya, wato irin dai ishara cewa manzon Allah ya hango shi.
Kowa hango ya ce shi ne.
Shiru shiru, haba manzon Allah da can ya ɗaga ya duba ya duba, sai ya buɗe bakinsa yake cewa ina Ali dan Abi Talib? Aka ce ai baya nan. Saboda haka mutane watakila za su ji daɗi kenan tunda baya nan, la'alla shi sai kuma a ɗauka wani.
Eh, ba za su
Sai ya ce a kirawo shi. Sai aka kirawo shi. Cikin kirawo da aka yi kuma aka yi sa'a sana ciwon ido lokacin.
Duk da dama ce ake Wani zai faɗo.
Duk dama ce wanda mutane za su kwaɗayi cewa to shikenan.
Za su
Duk da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo sai ya masa addu'a, ya masa addu'a da ainihin bakinsa mai tsarki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓi addu'a tasa, Idan Ali bin Abi Talib ya warke take.
Allahu akbar.
Har yake cewa tun da yake bai taɓa kuma ciwon ido ba, kuma bai taɓa jin ƙarfin idansa kamar daga wannan lokacin.
Kwanan
Saboda haka ya ɗau tuta ya ba Ali bin Abi Talib. Wannan daraja ce, wannan manaqib ne babba gaskiya.
A ce kana son Allah.
Kana son Allah, wannan an ba da shaida.
Allah yana son ka da manzo suna son ka.
Duk suna son ka.
Kai ma an tabbatar kana son su.
Saboda haka wannan daraja ce. Sannan kuma akwai ruwayoyi da yawa na hadisai wanda manzon Allah yake cewa Aliyu dan uwana ne, ko kuma Aliyu dan uwana ne, kuma wanda yake son sa to ya wakilta sai. Ma'ana a hadisi ya tabbata daga a hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma awali ali awali man walahu wa adi man adahu. Duk da wannan ziyada wa adi man adahu din bata inganta sosai ba, amma dai ya tabbata cewa Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ce Allah ka jibinci lamarin da wanda ya jibinci lamarin Ali bin Abi Talib, da sauran irin waɗannan nasoshi waɗanda suke nuna falala da daraja Ali dan Abi Talib, da kuma irin gwagwarmaya da ya bayar, da kuma soyayya da ƴan uwa musulmi suke masa na wato ta ƙwarai.
Kuma ma malam, daga ciki suna cewa irin hazaƙarsa da kaifin hankalinsa da basirarsa.
Ali bin Abi Talib Allah ya bashi fasaha, Allah ya bashi wato harshe, Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi balaga, Allah ga kuma jarumtaka lokaci guda.
Da fasaha. Sosai kuwa, sosai.
Wa'annan duk Allah ya tara wa Ali bin Abi Talib, wanda ya sha bamban da dama daga cikin sabbin manzon Allah.
Za ka ji Bahaushe na cewa garga mazan fama.
Yawa, Haidar mazan fama. Wannan duk abu ne wanda har ma akwai wato tafa'ul da mutane sukan yi su sawa yaron su Ali dan ya zama jarumi.
Jari ne gaskiya.
To wannan dai abu ne wanda yake ya shahara musamman a ranar Khaibar ɗin. Ranar Khaibar, jarumtakar da Ali bin Abi Talib ya nuna, babu ko shakka ya cancanci a kira shi Haidar ɗin. Dan an ce hawan rajas ya rinka yi ma yana cewa ni ne wanda babata ta ambace ni Haidar.
Haidar, anan da zai san Haidar.
Ni ne Laisu ko kuma Haidar. Saboda haka jarumtar da yawa to la tumathil, ba za a kwatanta ta.
Ba fiqh wajen fahimta al'amura.
Ga fiƙu ba da lokaci akwai wato abubuwa na ban mamaki na istinbadin ayoyi da hukunce-hukunce da Ali bin Abi Talib yayi a rayuwarsa, ko kuma a cikin hikimomin da Allah ta'ala ya bashi da basirarsa da ainihin wato abin nan.
Gaskiya ne.
A wannan gaba misali, Ali bin Abi Talib yana daga wasu usul nasa da usus wanda ya gina a rayuwa ko fahimta ta addini a kansa. Misali, mu ɗau Alƙur'ani. Ali bin Abi Talib yana da irin wannan fahimta ɗin, wato wanda dukkan wani abu da za ka kawo na addini ko kuma na musulunci, in ka koma kan wannan usul ɗin da asas, za ka ga Ali bin Abi Talib wato ya ɗora ka kan abin nan. Saboda haka daga cikin abin da ya shahara da shi ko yake da wato himmatuwa da shi a ɓangaren Alƙur'ani, bayan dai kasantuwar Ƙur'anin ya laƙance sosai, yana da iltizam bi zawahirul Qur'an. Zahirin Qur'anin Ali yana kula da shi sosai. Sannan kuma yana ɗaukar wajen fassara ɗin irin abin da ake kira hamlul mujmal alal mufassar, a ɗau wanda yake a dunkule a kai shi wajen wanda yake a fassara, ko mutlaq alal muqayyad, da al'am al khas, da nasik alal mansukh. Haka Ali bin Abi Talib yana da irin waɗannan abubuwa ɗin a tafsirinsa. La'alla ba za mu sami damar da za mu ba da buga misali akan wannan.
Ba komai, Allah samu dace.
Na'am.
Algata malam, idan mun kalli sai na Aliyu, wanda mun ga yana cikin ahlul baitar Rasul.
Na'am. Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Tunda kusan ala Aliyu, ala Aqilu, ala Ja'far, ala Abbas suna cikin ma'ana ahlul baitar Rasul.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? To za ka ga akwai maganganu da ake faɗa cewa su wannan ahalin gidan manzon Allah suna da wani abu da aka keɓe su na hukunci ko na shari'a daban akan ragowar ma'ana al'umma ko kuma sahabbai.
Na'am. Na'am. Na'am.
So menene gaskiyar hakan, wanda kuma ana alakanta abin ma da Sayyidina Aliyu?
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To akwai buƙatar malam ya dan mana tsokaci akan haka.
To, akwai abubuwa da yawa wanda Ahlul Bait sun keɓantu da sauran al'umma wanda ba Ahlul Bait ba na hukunce-hukunce. Akwai kuma abubuwan da ake kawo wanda suke ba su da alaƙa.
Dan zaka ji misali abin da wasu ke cewa ko akwai wata takarda wai da manzon Allah wai ba sai na Aliyu kaza kaza sauransu. Abin da sana maka wannan tambayar shine saboda za ka ga cewa wasu a yanzu suna fakewa da wannan abin ko wannan takarda ko wannan magana, sai suke nuna cewa akwai wa'yansu jawabai wanda aka keɓance sai na Aliyu da saninsa.
Na'am.
Wanda kuma wannan jawaban zaka tadda ma'ana in an tafi akan su akasin abin da yake a doron zahirin shari'a ne. Wanda sai ga cewa kamar in an tafi da su ma'ana kamar suna warwarar wasu nusus da manzan suka tabbata a shari'a. Wannan sai zama na cewa mafiya sau tari idan ba a riga an fuskantar da su ba, an wajahar da su fuskar da ya kamata su fuskanta ba, sai ga suna yadda ko kuma ƙoƙarin yadda ma'ana da ire-iren waɗannan ma'ana maganganu. To kaga akwai buƙatar malami mana cikakken jawabi, menene gaskiyar wannan maganar, akwai ta ko babu? In kuma akwai ta, yaya? Duk da na ga lokaci ya tafi mana baki ɗaya, yana ta halaran mu, ba za mu iya gamawa yanzu ba, za ka iya amsa mana ita wannan tambayar ba, amma dole zan so ka taimaka mana mu sake kiran ka lokaci na gaba dan ka zo ka sake ɗorawa. In ya so sai a ƙara jinjina mana abubuwan baki, a ƙara mana bincike mai ƙwari malam, dan a gamsar da mutane, a faɗa musu menene abin da yake hakikatan, a ɗora su akan abin da yake wanda shine zallar gaskiya, dan ya kore abin da ake faɗa musu wanda yake ma'ana ba daidai ba. Masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya cin mana, babu yadda za a yi mu karasa wannan ma'ana tattaunawa ta wanda wannan babban bako namu, sai dai kamar yadda na faɗa masa za mu sake roƙon shekaru na gaba ya zo sake ɗora mana akan wannan matashiya insha Allah. Muna malam addu'a da fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya, kuma abin da ka kawo mana Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma da alkhairi, ya sanya maka shi a cikin mizani. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin ni mai gabatarwa Abu Sumayya Uthman Sani Harun nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai lokaci na gaba insha Allah.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا.
Ocean and